Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Kisan kiyashin da Bani Isra'ila ke yi wa Larabawan Falastinu fararen hula a Gaza ka iya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin haɗari, kuma masana harkokin diflomasiyya na ganin cewa matuƙar ba a samu aiwatar da yarjejeniyar sulhu a tsakanin ɓangare biyu ba, to za a iya fuskantar wani yanayi marasa kyau a yankin. Tun bayan da yaƙin ya ɓarke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas mai fafutukar 'yantar da Larabawan Falastinawa a Gaza, shugabannin ƙasashe da dama da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ta bayyana goyon bayansu da yin tofin Allah wadai da sassan biyu da suka daɗe suna zaman doya da manja, yayin da ƙasashen yammacin duniya ƙarƙashin jagorancin Amurka da Birtaniya suka mara wa Isra'ila baya a yaƙin da suka bayyana makasudin shi a matsayin kare kai daga ta'addancin Hamas. A gefe guda kuma, wasu ƙasashen musulmai, musamman Iran da ƙasar Rasha, suke jagorantar masu goyon bayan Falastinawa. Tun bayan barkewar rikicin, Iran ta yi Allah wadai tare da kuma bayyana takaici game da abin da suka kira cin zali da kisan ƙare dangi da ake yi wa Falastinawa. Haka zalika, ita ma Rasha ta nuna rashin jin daɗinta game da kisan kiyashi da ta ce Isra'ila ta yi wa Falastinawa da goyon bayan Amurka. Rahotanni daga yankin Gabas da Tsakiya sun tabbatar da cewa an kashe sama da mutum 12,000 tun bayan barkewar yaƙin, wanda ramuwar gayya ne da Isra'ila take ikirarin ɗauka. Biyo bayan harin kutse da ƙungiyar Hamas ɗin ta kai wa Isra'ila kusan watanni 2 da suka wuce. Harin na Hamas na ranar 7 ga watan Oktobar 2023 ya yi sanadiyar mutuwar Isra'ilawa mutum 1,400. Sakamakon hakan ne kuma Isra'ila ta sha alwashin ɗaukan fansa akan Falastinawa ta hanyar kisan kiyashi da ta ƙaddamar a zirin Gaza. Kawo yanzu dai yaƙin Isra'ila da Falastinawa ya ɗauki wani sabon salo wanda mutukar ba a shawo kan lamarin an sasanta tsakanin ɓangarorin biyu ba, hakan ka iya daƙule al'amuran da za su jawo yankin Gabas ta Tsakiya cikin wani mawuyacin halin kunci da kashe-kashen rayukan bayin Allah ba ƙaƙƙautawa. Wannan rikicin na Isra'ila da Falastinawa ya samo asali ne tun a tsakiyar ƙarni na 20, kuma shine rikici mafi daɗewa a duniya. Tun a shekarar 1917 ne ƙasar Birtaniya ta yi alƙawarin samarwa da Yahudawan Bani Isra'ila matsuguni a yankin ƙasar Larabawan Falastinu a wani ƙuduri da aka kira Balfour Declaration. Kamar yadda tarihi ya nuna, bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana Isra'ila a matsayin 'yantacciyar ƙasa da ke makwabtaka da Palestine, wanda kuma wannan ƙuduri ne al'ummar haba'isin ɓarkewar rikici tsakanin sassan biyu da ba sa ga maciji da junansu. Hakan ya sa suka gwabza yaƙi a karon farko wanda Isra'ila ta ƙaddamar akan Falastinawa a shekarar 1947. Bugu da ƙari, an sake gwabza ƙazamin yaƙi a shekarar 1967, wanda har wa yau Isra'ila ce ta sake cin galaba akan abokan gwabzawarta, inda ta mamaye zirin Gaza da yammacin kogin Jordan da tududan Golan da sauran yankunan Larabawan Falastinu, wanda kuma har yau take mamaye da waɗannan garuruwa. An daɗe ana ruwa amma ƙasa na shanyewa, ma'ana an sha fama da yunƙuri sau da dama wajen shawo matsalar yaƙin Isra'ila da Falastinawa, amma har rana mai kamata yau an kasa samo bakin zaren matsalar, ballantana a warware ta. Ko da yake rikicin ya shafi Isra'ila da Falastinawa ne a zahiri. To amma masana harkokin diflomasiyya na ganin cewa ƙasashen Amurka da Rasha su ne suke rura wutar yaƙin ta bayan fage a wani mataki ci gaba da yaƙin cacar baka da aka daɗe ana fafatawa a tsakanin sashin biyu. Amma babban abin bakin cikin shine sauran ƙasashen Larabawan suke nuna halin ko in kula game da azabar da Isra'ilawan suke gallazawa Larabawan. Idan ƙasar Iran da ƙasar Rasha da Turkiya da Pakistan da Afirka ta Kudu suka fito suka soki lamarin Amurka, wadda ita ce kanwa uwar gami a rikicin na Gabas ta Tsakiya, abin takaici ne ganin yadda shugabannin ƙasashen Larabawan sun yi gum da bakin su gami da rikicin. Mai yiwuwa suna tsoron gwada bakin su ya sa su fuskanci fushin Amurka. Babu shakka warware rikicin Gabas ta Tsakiya ya ta'allaka ne bisa wanzuwar adalci da kamanta gaskiya a duk wani yankin sulhu da za a yi domin shawo kan rikicin. Sharhin na yau mai gargaɗin cewa matuƙar aka ci gaba da yunƙurin zaman teburin sulhu ba tare da tabbatar da adalci ba ga sassan biyu da ke zaman doya da manja a tsakaninsu, to babu ta yadda za a samu zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Haka kuma kamata ya yi a sani cewa rashin magance matsalar tsaro ka iya haifar da yaƙin basasa tsakanin Larabawa da Isra'ila, wanda kuma hakan ka iya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin wani hali. Ko ba komai, kamata ya yi shugabannin Larabawa su kwana da sanin cewar gobarar da ta ci.
Cinye makocinka, da sannu za ta iso gidanka, kamar yadda masu iya magana ke cewa abin da ya ci doma ba zai bar aure ba. Ƙarshen sharhin bayan labaran kenan wanda Abdullahi Haruna Baba Allansa na sashin labarai da al'amuran yau da kullum ya rubuta, wanda ni Sajida Sani Adam na karanto.
To za ji cewar Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya kira ga masu zanga-zanga duban hukuncin da kotun ƙoli da su rungumi ƙaddara. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin riƙa warewa mata kaso 35 cikin 100 na guraben aiki da ake ɗauka hukumomi masu ɗamara. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa ta janye ayyukanta daga kamfanin jiragen sama take bin bashin naira biliyan 47. Da ƙetare, wani jagora Isra'ila ya zargi firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ƙin faɗar gaskiya kan halin da sojin ƙasar ke ciki a zirin Gaza. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Asabar, 8 ga watan Rajab 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 20 kenan ga watan Janairu na shekara 2024 miladiya. Gajerin labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya yi shawarci mutanen da ke zanga-zanga a jihar bayan da kotun koli tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata da su kasance masu yin koyi da irin dattakun da 'yan jam'iyyar APC suka nuna a lokacin da bai samu nasara a kotun sauran karakin zaɓen gwamnan jihar ba. Gwamnan ya ba da wannan shawara ne a lokacin da yake amsa tambayar manema labarai na fadar shugaban kasa jim kaɗan bayan kammala gana wasu da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a fadar su da ke Villa, Abuja. Yana mai cewar zanga-zangar ba za ta sauya hukuncin da kotun kolin ta yanke ba. Ya kuma kira ga abokan hamayyar sa da zo su haɗa hannu tare da shi domin gina ci gaban jihar. A jiya ne dai zanga-zanga ta barke a Lafiya, babban jihar Nasarawa, bayan sarra hukuncin kotun koli da ke Abuja wadda tabbatar da nasarar da gwamna Sule ya samu. To a wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yaba wa abokin karawarsa na jam'iyyar PDP Isa Ashiru biyo bayan kawo ƙarshen takaddamar shari'a da suka shafe tsawon watanni suna yi tsakanin su kan batun zaɓen gwamnan jihar da aka na 18 ga watan Maris ɗin bara. A jiya ne dai kotun kolin ƙasar nan ta kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin, inda ta goyi bayan nasarar da gwamna Uba Sani ya samu a zaɓen, tare da ayyana ƙarar da Isa Ashiru ya shigar a matsayin wadda ba ta da ƙwararren hujjoji. A wata yana da aka da gwamnan a daren jiya 'yan sa'o'i bayan yanke hukuncin, Uba Sani ya ce matakin da ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar PDP ya ɗauka ƙara wa demokuraɗiyya armashi da kuma tabbatar da yin aiki da doka. To a nan jihar Kano ko, hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano ta sayar da sauke wasu daraktocin taron guda takwas daga kan matsayinsu, inda ta umarce su da su miƙa ragamar ayyukan ga mataimakansu. Shugaban hukumar Alhaji Sani Abdulkadir Damba ne sar da haka a cikin wata takarda ta fito daga ofishinsa. A cewar takardar, daraktocin da matakin ya shafa sun hada da daraktan sashen ƙididdiga Muhammadu Kabir Umar, shi daraktan kula da ma'aikata Kabiru Magaji, daraktan harkokin kasuwancin gwamnati Ibrahim Sammani, sai daraktan kula da hanyoyi Aminu Umar Kawar da sauransu. To a wani labarin kuma, ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ba da umarnin riƙa warewa mata kaso 35 cikin 100 da dukkanin guraben aiki da ake ɗauka hukumomi masu ɗamara da ke ƙarshen ma'aikatarsa. Ɗaukar matakin da ya biyo bayan sake nazari kan yadda ake ɗaukar ma'aikata a rundunar tsaro ta Civil Defense, sai hukumar kula da gidajen gyaran hali da hukumar kashe gobara ta ƙasa da kuma hukumar shige da fice ta Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a wani saƙo da wallafa a shafinsa na X, inda ya ce umarnin ya fara aiki nan take. To a kwanakin nan wasu sojojin arewacin Najeriya cike da nan Kano sun fuskanci ƙaruwar matsalar matsala kenan da ke alaƙa da satar ƙananan yara, wanda ya janyo rashin tabbasa kan tsaron yaran da ba su ji ba ba su gani ba jihohin da abin ya shafa. Ko da watan Disambar bara, rundunar 'yan sandan Kano ta sarda kaman mutane tara waɗanda ake zargi da satar yara da sayar da su bayan sato su da aka daga jihohin Kano da Bauchi da kuma Gombe zuwa kudancin Najeriya. A rahoton mu na wannan mako, wakilin mu Bashir Faruk Dare ya duba kan ƙarar satar ƙananan yara da ake samu a jihohin, inda ya mayar da hankali kan irin rawar da dukkanin masu warwake ya kamata su taka domin tabbatar da zaman lafiya. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Iyayen Umar Faruk da Aisha Muhammad 'yan shekaru 5 da shekara 6 Sun bar yaran nasu sun fito domin yin wasa da sauran yara kamar yadda aka saba a wannan rana da aka raba su da yaran nasu. Daga shekara ta 2019 zuwa yau, iyaye da dama na cikin tashin hankalin raba su da yaransu, waɗanda daga bisani aka gano wasu da ke safarar yaran zuwa jihohi. Idan za a iya tunawa, a rahoton da rundunar 'yan sanda ta fitar a shekara ta 2019 ya tabbatar da cewa an sayar da yara takwas daga cikin tara masu shekara 2 zuwa 10 da aka sace a Kano a jihar Anambra, inda ake sauya musu suna. Bayan shafe shekaru 5 a hannun waɗanda suka sace su, an yi nasarar ceto waɗannan yara. An ci gaba da gudanar da wannan mummunan aiki a shekara ta 2021, da inda aka sace ƙarin yara guda bakwai waɗanda aka ceto su daga baya a jihohin Anambra da jihar Enugu. Da kuma a baya-bayan nan da ya shafi wasu ƙananan yara guda bakwai da aka kama wasu mutane da ke fataucinsu. Da yake holan waɗanda ake zargin a Kano, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya ce ɓarayin yaran na da alaƙa da abin da ya faru a baya, inda suke sayar da yaran da aka sace a jihohin Kano, Bauchi da kuma Gombe a jihohin Legas da Anambra.
Muka yi nasara a Mariri Luxurious Park, sai aka ga wani yaro ɗan ƙarami tare da wasu Ibo suna ƙoƙarin su sa shi a mota za a kai shi Lagos. Wannan yaro shekararsa 7, baya jin Ibo, baya jin Turanci, gashi kuma tare da mutanen daga yaren Ibo sai Turanci kawai suke ji. Muka zo muka bincika, yaro ya ce shi fa daga Bauchi aka ɗauko shi.
Ana samun karuwar satan yaran da ba su ji ba ba su gani ba, waɗanda ake sauya musu addini, da hakan ya haifar da damuwa ga ɓangaren tsaro. Yayin da wasu al'umma ke ɗora laifin akan sakacin iyaye, wasu daga cikin iyayen da aka ceto yaransu sun magantu.
Ke barauniyar ta ci gaba da satan ne a cikin anguwa, sai a saci wannan, a saci wannan. Tun da na ji an ce an saci wasu yara a cikin wannan tsakanin yadda aka ɗauki ɗanan, na ce to wallahi wannan barauniyar ita ta sace min yaro.
Dan ran da aka ce min an same shi ma, kusan na tashi ban da ko naira ma. Na ce wa mata na mu tattara kayan mu mu sayar mu zo mu ɗauka ɗanmu.
Kazalika wasu daga cikin iyayen da aka zanta da su sun alakanta lamarin da sakaci da iyaye ke yi, musamman a unguwannin talakawa.
To gaskiyar magana, da sakacin mu iyaye ya fi ƙarfin mu, mun ga zama mun gigice wajen neman abin da za mu ce da su. Mun goma mata su kuma su aike su dan abin da za su dan dafa da rana, kuma yara an tafi an tare masu, an tafi da su.
Abin da zai ta maka da hankali, yaran nan ma canja musu addini ake, kudanci ake kai su. Wani yaro da aka sa a program ɗin ku na arewa ma, yaron a Hausa ma ya fi son daina fara ji.
A ta fuskar addini, Sheikh Ahmad Rufai Abubakar Nawali ya tunatar da iyaye kan nauyin yara da ke kansu.
Su 'ya'yan a matsayin amana suke, iyayen ma a matsayin amana suke ta fuskar kula da haƙoƙinsu, girmama su, karrama su. Su kuma iyayen su ma wancan kula da 'ya'yan, haƙoƙinsu, tarbiyyarsu da kama hannunsu shi ma amana ne. Ya zo cikin hadisi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin ku halitta a matsayin makiyaya ne, kowa akwai abin da Allah ya bashi amana ta sace ya kula da shi, ya kiwata shi.
A nasa ɓangaren, mai unguwar Kurawa Alhaji Abdullahi Sani Bayero ya danganta matsalar da rashin kyakkyawan manufofi da za a baiwa masu riƙe da sarautun gargajiya da shugabannin al'umma damar samar da mafita mai ɗorewa akan lamarin.
Shugabanninmu su yi doka mai ma'ana, tsaron ma da yara za su zauna cikin peace a cikin unguwa shine, amma sai a implementing din doka, sai kuma mahukunta su riƙe dokar a gurin su karo, sai su yi su bata ba sa implementing. Mu a dinka sa ma a cikin wannan abin din cewar mai unguwa kaza, mai unguwa kaza, baka san ma an yi dokar ba. In ka zo ka ce zaka implementing a unguwa ka ma, wani zai zo ya zage ka.
Da yake magana ta bakin Ambasada Ahmad Umar Dan Malikin Kano, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi gargaɗin cewa masarautar ba za ta ƙara lamuntar sace 'ya'yanta da fataucinsu ba.
Lalle wannan al'amari a tsaye da shi, a samu matsaya inda za a daina wannan satar yara, satar mutane a karɓi kuɗi. Abinda muke kira gwamnati ƙaimi akan wannan al'amari, inda ake satar yara a fita da su, a sa jami'an tsaro na farin kaya da kuma wanda suke da uniform saboda duk mota da za ta wuce a duba.
To sai dai kamar yadda tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya dage akan cewa dole ne mutane su tambayi kawunansu, shin masu garkuwa da mutanen nan shiga suke yi gidaje domin aikata wannan ɗanyen aiki? Dole ne dukkanin iyaye su ba da fifiko ga tsaro da kuma tsare 'ya'yansu ta hanyar sanya musu ido a koda yaushe.
To sai mu ce Allah kyauta. Gaishe da Kamalu cikin fassarar rahoton da Bashir ya haɗa mana.
To a wani ɓangare kuma na ganin ta dawo da tulin bashin da ake bin kamfanin jiragen sama har sama da naira biliyan 47, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa ta fito da wani tsari na ba aiki ba biya, sannan kuma za a hukunta kamfanin jiragen da aka samu da kare doka. Sabon mukaddashin shugaban hukumar, Kaftin Chris Najomo, shine ya bayyana haka yan gana wasu da ƙungiyar sufurin jiragen sama na ƙasa tare da kuma manema labarai a rashin sharkutar hukumar da ke Lagos. Ya ci saboda ɗimbin bashin da ake bin kamfanin jiragen sama, hakan ta sa hukumar za ta yi amfani da wannan mataki domin karɓo bashin da take bi a hannunsu. Ƙarfe 6 da mintuna 11 a Takai da ke jihar Kano, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana a da kace mu.
To idan muka dawo sha'anin siyasar jihar Kano kuwa, jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce duk wanda ya gini a masallaci ko wata makaranta, to a shirye gwamnatin su take na rushewa. Kwankwaso ya bayyana haka lokacin da yake tattaunawa da manema labarai, inda ya ce gwara a biya diyyar ko miliyan 100,000 ne da a gina shaguna ko kuma wato shaguna a masallacin Idi ko kuma makarantu a Kano. Ya ce za su yi ƙoƙarin tabbatar da a lokacin mulkin Kwankwasiyya ba a yi gini a masallacin Idi ba, kuma ko da wani ya yi a nan gaba, to tabbas 'yan Kwankwasiyya ba za su ƙyale shi ba sai sun rushe.
Mu ba abin da muka ɗauka daidai, da yawa mutane ba daidai suka ɗauke shi ba. Mu kuma abin da muka ɗauka ba daidai ba, waɗansu mutane da yawa sun ɗauke shi daidai. Amma abin da za mu da za ka yi awo da shi mu a siyasa, abubuwan da kake yi ci gaba kake, haka daidai ya kamata a yi. Idan ba daidai kake ba, a za ga babban matsala. Yanzu da suke ta yawo Abuja, su je gari kaza an rushe kaza, an waye masallaci, ba ma sa cewa masallaci gine-ginen su, wani ma sai ce har da yan Kwankwasiya a ciki. To ina son gaya maka, duk ɗan Kwankwasiya, ko yau ko gobe ko jibi, da ya tafi ya je sai masallaci, filin masallaci ake sallah, ko idi ko masallacin juma'a ko na sallar hamsa salawati, to mu a gurin wannan ba ɗan Kwankwasiya ba. In kuma ɗan Kwankwasiya ne, bai ma gane ba me ma Kwankwasiyar, bai gane ba. Ai wanda ya gane duk abin da aka zo daidai, in daidai ne ka ce eh haka ne, idan ba daidai ba ne ka ce ba daidai ba ne. Kuma a haka muke tafiya, kuma shi sa tafiyar tamu take a tsaye, kuma shi sa duka wani mai hankali yake goyon bayan mu. Wanda ma baya goyon bayan mu, kamar wanda shugabannin nan na gaya muku sun zo yau, na gan shi da wani zundume man gemu, na ce tun da ka faɗa haka na san da kake, ce haka ne, amma yanzu ka dawo, ce na dawo. To haka ake son tsari, ka tsaya ka jajirce ka yi, kuma ka sa alheri. Shi ne nake gaya maka, in za a yi gini sau 1000 a masallacin idi ko masallacin juma'a ko makaranta ko irin wannan gurin aikin hajjin nan, camp na addini, na san tabbatar maka da cewa ɗan Kwankwasiya ko yau ko gobe ko jibi, kuma ko ya ka ci zaɓe ko baka ci zaɓe ba, mun wannan shine ƙarfin mu, daidai a gyara. Wanda kuma yake ganin daidai ne, shi ma ya samu gwamnati ya tafi ya je ya sayar ya gina, masu saya su saya, in an zo a rushe. Ni yanzu wannan masallacin idi da ka gina shi, ba da jana cewa gwamna ce zai ba da biliyan 3 ba, to ko biliyan 100 zai bayar, gara in rushe gurin gabaki ɗaya biya biliyan 100. Wannan sai in kwanta hankali na, sanda dai nake kai, sanda zan faɗa a ji ba ya lokaci na ba. In kuma mun yi gaba, to shi kenan, kowa ma ya zo ya abin da zai. Amma na san daga nan har illa ma sha Allah akwai ɗan Kwankwasiya a Kano, kuma an zo za su tsaya akan wannan.
To Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, inda ya kara da cewa ba su yi wata tattaunawa da jam'iyyun adawa ko APC ko PDP ba, amma ƙofar su a buɗe take har kawo wani lokaci. To amma ko hukumar da ke samar da magunguna da kayan aiki na asibitoci a jihar Kano ta lashe takobin hukunta masu asibitocin da ke sayan magunguna a wajen hukumar. Ta ce ba za ta saurara wa duk wanda ya ta kama yana zagayewa yana siyo magunguna ba a cikin hukumar ba. Babban daraktan hukumar, Gali Sili, shine ya bayyana haka da yake ganawa da manema labarai. Ya kuma ce ba za su lamunci masu asibitoci su dinga fita wajen hukumar suna kawo magunguna marar inganci ba, tare da sauran kayan aiki na asibitoci da ake amfani da su a jihar nan. Gali ya ce gwamnatin Kano a shirye take domin ganin ta samar wa al'ummar magunguna masu kyau da inganci ga marasa lafiya domin samun ingantacciyar lafiya.
Wannan kamar yadda na faɗa, daman abin da ma'aikatar lafiya take ta jira kenan, ta ga cewa wannan gida ya zauna da kafarsa, ya tsaya da kafarsa, domin a tirsasa wa dukkanin asibitoci cewa to yanzu fa wancan tsari din ya rushe. Dama dan ba yadda za a yi ne Aka rufe ido suke zuwa su kawo magunguna a daga guraren ma da ba a sani ba. Amma yanzu wannan al'amari din ya riga ya wuce, kuma muna kira ga asibitocin da har yanzu ba su daina wannan halin na fita waje siyo magunguna ba, lalle su san cewa al'amari ya riga ya canza. Kuma da wannan nasara da aka samu a kotun koli, a lalle ma'aikatar lafiya za ta ɗau dukkanin matakan da ya kamata domin ta ga cewa lalle kowane ma'aikacin lafiya da asibiti ya yi abin da ya kamace shi a bisa tsarin doka da oda.
Tuƙa Sule ya ce zuwa yanzu sun sami rage bashin da ake bin hukumar daga kaso 1 a cikin 3.
Yana ɗaya daga cikin nauyin da aka ɗora wa wannan gidan samar da magunguna da kayan aikin asibiti masu inganci a wadatattu kuma cikin sauƙi ga al'ummar jihar Kano. Tarar wasu tun shekara ta 2019 sun kawo kayayyaki an sayar, amma an hana su kuɗinsu. Mun tarar da bashi ya kai miliyan 1,200,200. Kayan da muka tarar a gidan da kuɗaɗe in ka haɗa gaba ɗaya, to sai ka cika miliyan 101 ka iya biyan wancan bashin. Gwamnati ta ɗau alhakin za ta biya wannan bashi ɗin, kuma mu ba ya umarce mu cewa duk wata mu ware wani kaso na kuɗi domin mu ga mun rage wannan bashi da ake bi. Alhamdulillahi, zuwa yanzu kusan mun biya kaso 1 cikin 3 na wannan kuɗaɗe da ake bi. Sanda muka zo asibitocinmu na jihar Kano kakaf ana kuka da rashin magani, to amma alhamdulillah yanzu kowa wanda ya san yadda asibitocinmu suke ya san an wadata su da magunguna. Kuma za ka ga sanda muka zo ana kuka da farashin magunguna a asibitocinmu, shi ma wannan ya kau.
Wakilinmu Ahmad Adam Rimin Gado ya rawaito mana cewa hukumar da ke samar da magunguna da kayan asibiti ta ce za ta hukunta duk wani asibiti da ke sayan magunguna da kayan aiki na asibiti a bayan fage. Taron kuwa shugaban hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Ola Olukoyede ya zargi wasu jami'an hukumar waɗanda ke kula da ɓangaren binciken masu laifi da karɓar na goro. Shugaban EFCC ɗin ya zargi su da aikata hakan ne a yayin gudanar da ayyuka da doka ta rataya musu. Olukayode ya ce dole ne yanzu aikin da ke gabansa ya taƙaita ga ƙoƙarin kawar da su daga cikin hukumar ko kuma dai su sauya zuwa mutane na gari saɓanin yadda suke a yanzu. Ya ƙara da cewa bayyanar wannan lamari a tsakanin jami'an hukumar babban abin kunya ne, duba da cewa duniya tana kallon hukumar a matsayin wata kafa mai ƙoƙarin daƙile wannan ɓarna. Olukayode ya kuma ci tuni ya umarci sashen kula da harkokin cikin gida na hukumar akan ya ci gaba da sanya ido domin bankaɗo ire-iren waɗannan ɓata gari tare da tabbatar da ɗaukar mataki mai tsauri ga duk wanda aka samu da aikata badakala. Ya gargaɗi dukkanin masu irin wannan ɗabi'a akan su zama mutane na gari abun koyi, wanda hakan zai sanya su ƙara hukumar daraja a idon duniya.